Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun samu wata gagarumar nasara a kan 'yan ta'adda, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas waɗannan rahotannin naka ne, domin yana da kyau ka tsaya ka saurara ka ji irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin, a kan tsaron ƙasar Nijar ɗin, da kuma yadda 'yan ta'adda suke kawo farmaki ƙasar Nijar, da kuma yadda dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suke samun gagarumar nasarori a kan 'yan ta'adda. Duk da dai wani zubin za a ga cewa 'yan ta'adda suna samun nasara a kan sojojin. Amma a halin yanzu wannan labari yana da kyau ka tsaya ka saurara domin ka ji irin gagarumar nasarar da dakarun sojojin ƙasar Nijar suka samu a kan 'yan ta'addan. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun samu wata gagarumar nasara a kan 'yan ta'adda, wanda a yanzu haka, mai sauraro, idan ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, za ka ji irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna yabawa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, bisa irin namijin ƙoƙarin da yake a kodayaushe wajen ganin cewa ya kawo sauyi a ƙasar Nijar ɗin, haka zalika kuma ya kawo ƙarshen 'yan ta'addan ƙasar Nijar ɗin. A kodayaushe mutane da yawa suna bayyana cewa tabbas shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani shine shugaba waɗanda ya kamata a ce 'yan Nijar sun mara wa baya, wanda mutane da yawa suna bayyana cewa tabbas irin abubuwan da yake yi ya kamata a ce 'yan Nijar su ringa kula, haka zalika kuma su ringa yaba masa, domin a koda yaushe duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a Nijar zai tabbatar da cewa abubuwan da muke faɗa muku gaskiya ne, domin a koda yaushe burinsa shine ya ga cewa ƙasar Nijar ta samu ci gaba, haka zalika kuma ya ga cewa ya kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'addan da suke addabawa talakawan ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka saurara ka ji irin gagarumar nasarar da dakarun sojojin ƙasar Nijar suka samu a kan 'yan ta'addan. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Barkono yaji kenan, amma ba na abinci ba, yaji ga 'yan ta'adda. Sojawanmu cikin wata operation da suka yi a wannan satin kadai, sati ɗaya kadai, a jihar Tillaberi kadai, sun tashi da ɗan ta'adda 50 da sauran aiki da suka yi a cikin ƙasarmu. Shine yau zan mu kawo rahoton aikin sojawanmu a wannan satin daga le 4 zuwa le 11 na wannan watan na janvier da suka yi a cikin duka faɗin Nijar. Farko dai, kamar yadda kuka ji, Operation Barkono wannan wata sabuwar huta ce wanda sojawanmu suka yi a yankin Tillaberi cikin satin nan da ya huce. Aiki ne suka yi don su gama da duka 'yan ta'addan da suke wajejen wannan yankin wanda suka damu mutane. A nasarar da sojawa suka yi a yankin Tillaberi a wannan operation kin ta Barkono, sun tashi kenan sun kashe ɗan ta'adda 50, sun ƙona wuraren zama da yawa na 'yan ta'adda wanda camp camp su ne suna zama, sun tashi da su, sun kama mutane, sun kama motuna. Har akwai wani wuri inda ake haƙo zinariya ba bisa ƙa'ida ba, wanda cikin rahoto aka ce wa'annan wurin ana haƙo zinariya ne, 'yan ta'adda suna saida ta, kenan abu ne wanda yake ƙara musu ƙarfi.
Cikin wannan operation kin ta sati guda sojawanmu suka yi nasara babba a jihar Tillaberi. Kada mu hito wai muna koke-koke mu riƙa cewa sojawa ko hukumar mu tana kula da wata jiha, ba ta kula da wata jiha. A yau babu jihar da hukuma take kai mata kayan yaƙi, take nema a kawo tsaro kamar jihar Tillaberi. Kuma muke fatan su ma 'yan ƙasa, 'yan jihar Tillaberi gaba ɗaya, mu ba sojawanmu ƙarfin gwiwa, mu ba su haɗin kai don a kawo ƙarshen ta'addancin nan. Tare ne za mu iya yin shi idan mun sa hannu a cikin hannu. A sauran cikin wajejen Difa, idan mun tahi, akwai har 'yan Boko Haram guda biyu wanda suka je suka ajiye makamansu. Akwai sannan kuma wanda aka kama, akwai motoci da motuna da aka kama, akwai kuma ƙwaya, magunguna na ƙwaya wanda ba bisa ƙa'ida ba ne, abu ne ana aiki da su don ƙwaya. A wajejen Agadez haka aka kama motoci kusan guda huɗu wanda suna smuggle kin essence, suna saida shi ko kuma za su kai ma 'yan ta'adda, tare da cewa a cikin duka faɗin Niger, aikin da sojawanmu suka yi a wannan satin kaɗai, sun kashe 'yan ta'adda 70. Ɗan ta'adda 70 aka kashe, 50 kinsu a jihar Tillaberi kaɗai ne. An kama mutum 44 wanda ko 'yan smuggle ko kuma 'yan wani mugun abu ko kuma wanda suke zuwa suna ba 'yan ta'adda labari da sauransu. An kama ƙwayoyi da magunguna da shanu, ɗaruruwan shanu a ma Tillaberin da kanta, wanda sojawanmu bayan sun tashi da 'yan ta'addan nan suka kamo su, aka kai ma hukumar wannan yankin don ta maida ma shanun da dabbobin nan ga masu su gaba ɗaya. Sannan kuma a mota da motuna da duka ƙoƙari, har akwai wurare wanda aka sa bama-bamai, amma sojawanmu cikin iyawa suka hidda su ba tare da sun tashi, ba tare da sun ji ma wani ciwo ba. Muke kiran kanmu 'yan uwa, mu duka 'yan ƙasa, na cewa mu ci gaba da ba sojawanmu bayanai na kirki. Idan muka ji ko muka gani ko muka san da wani mai neman ta zo mana tarzoma, mu kira lambobin sojawanmu, kyauta ne ake kira sojawa, kuma suna bincike, kuma ba za su ce kai ne ka kira ba. Mu kiraye su don a ƙara kawo tsaro. A ce yau a sati guda kaɗai sojawa sun tashi da ɗan ta'adda 70. Wannan banda aiki a cikin gida wanda police da gendarme suke yi, suna kama ɓarayin wasu abubuwa da sauransu. Gaskiya jinjina ga dukkan Forces Armées Nigériennes kinmu, jinjina ga hukumar mu, kuma muke fatan a haka a ci gaba da gashi har zaman lafiya ta zo a cikin duka faɗin Nijar. Abun mamaki a nan shine na cewa duk da wannan babban nasarar da sojawanmu suka yi a cikin wannan satin, baka ji manyan gidajen rediyo ba ko talabijin sun hito suna cewa ga ƙoƙarin da sojawan Nijar suka yi. Amma idan wani ƙaramin abu ya faru, kwanakin baya da aka yi harin Torodin nan, sai da ya yaɗa gaba ɗaya duka duniya. Wani bin mu ma ne 'yan Nijar da hannunmu muke zuwa muna yaɗa mugun abun da yake faruwa, amma in sojawanmu sun yi abun kirki ban mu yaɗawa. Dole ne mu san da cewa sojawanmu suna matuƙar ƙoƙarin su, suna ba da rayuwansu, sun bar iyalansu, sun bar matansu, sun bar fadansu, sun bar duka wani jin daɗi na rayuwa don su shiga daji su kare mu, don mu mu zamna cikin kwanciyar lafiya, mu zarganiyar mu lafiya. Jinjina ta musamman ga duka Forces Armées namu na Niger, jinjina kuma ga Hirashi, hukuma da take kama musu, da fatan zan mu ƙara ganin ci gaba insha Allah. Kuma muna yi ma sojawan mu addu'a. Kuma ni kullum addu'an da nake ƙara maimaitawa ga sojawan mu na Niger shine na cewa Allah ya kare su dan su su kare mu insha Allah, dan ƙasar mu ta tsaya. Wannan cikin rahotannin aikin sojawa kenan na sati da suka yi daga Le 4 zuwa Le 11. Sai mun haɗu da ku da sauran labaran insha Allah. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙara kawo makaman yaƙi a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ba don komai ba illa a kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda da suke takurawa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma a halin yanzu wasu da yawa sun yaba wa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar bisa irin yadda suke marawa shugaban ƙasar Nijar baya a kodayaushe wajen ganin cewa ya gudanar da ayyukansa cikin nutsuwa da kuma nishaɗi. Domin a kodayaushe, mai sauraro, ka san cewa shugaba ya fi so 'yan ƙasa su ringa mara masa baya, haka zalika suna yabon ayyukan da yake. To shi ne a kodayaushe zai ringa jin daɗin ayyukan da yake. Amma da zarar yana ayyuka amma mutane da yawa suna kushewa.
Ka san cewa mai sauraro dole ya ji babu daɗi, haka zalika kuma dole ya fito ya bayyana cewa abubuwan da ake a ƙasashen bai dace ba. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna yabawa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, akan yadda yake kula da talakawan nasa. Duk da a yanzu haka ana samun waɗanda suke zagin sa akan mulkin da kuma irin abubuwan da yake gabatarwa, amma dai mutane da yawa sun bayyana cewa tabbas aikin da yake yi ba kowane shugaba ne zai yi ba. Duba da irin yadda mutane da yawa suka ga cewa ana samun ci gaba dangane da lamarin ƙasar. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan nasara da dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suka samu a kan 'yan ta'adda? Domin a yanzu haka mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu. Kai ma mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Mu dai yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.